بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan godiya ga Allah madaukin sarki, yau ma Allah dawo da majalisar mu ta masallacin Usman bin Affan, Gadon Kaya, birnin Kano, domin ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari ɓangaren Kitabul Adab, kamar yadda muka saba a dararen Litinin. Yau ma Lahadi, yau 18 ga watan Dhulhijja, ga watan Muharram 1437 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 shekarar 2015 miladiya. Malam mai jan baki yau yana da uzuri, saboda haka zan yi aikin guda biyu duka. A darasin da ya gabata mun tike akan maganar, mun tsaya babi na ƙarshe ko babuka guda biyu na ƙarshe sun yi magana akan as-sa'i alal armala da kuma as-sa'i alal miskin, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su ya ce kamar mayaƙi suke wanda yake jihadi don ɗauka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Ban manta ba, da su da marayu duka a satin da ya shige akwai hadisan da suka bayani akan wato ainihin kulawa da su da kuma kyautata musu. Mun faɗi hanyoyi na zamani da yanzu jama'a suke hidimtawa wa'annan nau'o'i na mutane ta fuskar yin ƙungiyoyi na unguwanni waɗanda suke kula da tara ainihin bayanai, tattara bayanai na irin waɗannan mutanen, ko marayu ɗin ko mata waɗanda suke an mutu an bar su, amma da waɗanda aurensu ainihin ya mutu, dukkaninsu. Wannan hadisi da Annabi ya faɗa yana daga cikin ainihin aikin da zai ba mutum wannan ladan, wannan tambarin cewa shi sa'i ne alal armala, ma'ana mai tsayawa ne, mai kulawa ne akan marayu da kuma matan da ba su da aure. Tattara bayanai, tattara taimako, buɗe musu makarantu da makamantansu. Har nake cewa har aurensu ma, to banda aurensu ma da kuma aurar da su, da aurar da su har ila yau. Taba'an mutum ba zai yiwu a ce duk an aure irin waɗannan matayen ba a lokaci guda, ma'ana kai mai son wannan alkhairin kai ta aure, kai ta aure har sai ka cike nisabi. To amma akwai auraswa, hanya ce mai kyau, na so in ɗan yi tsokaci a kanta in faɗe ta don faɗakarwa. Shine akwai hanyoyi da ake yi dai a Saudiya, inda na ɗan zauna na ga yadda suke irin wannan abu. Makatib ne, ofisoshi ne, ƙungiyoyi suna buɗe ofisoshi da matan suke kawo bayanai ko waliyan su kawo bayanai. Galibi mata ne suke da ofisoshin, ko sakatariyar wajen ko makamancin wannan abu ne na sirri, za a kawo mata bayani da cikakken data da ake cewa akwai data cikakkiya a kanta, shekarunta nawa, har da siffofi. Abin hawa-hawa ne. Akwai wanda ke ba ruwansa da wata siffa, kurin zai ce yana son ya shekara kamar kaza, to kurin shikenan an kawo masa, ko 'yan kabila kaza, Su kasan su da kabila, sun san kabilu, kuma akwai masu kabilu da ba sa shirya da junansu, wataƙila za ka kauce wannan. Mu ma ɗin mu ma haka ne, mu ma da wannan kabilu duk da ke muna mu manya ne, da Bahaushe da Bayarrabe da Banufe da kaza, amma su a cikin Laraba jinsi ɗaya, amma akwai kabila gida-gida. To za a kalli wannan abun, za a kalli karatunta, za ta faɗi level ɗin da ta samu na karatu, firamare ta gama, sakandare ta gama, ta yi jami'a, me aikinta yanzu. Wasu suna fito da shi a fili, wasu kuma suna barin abin a ɓoye, sai idan mutum ya ga sufofi guda biyu guda uku na farko sun dace da shi, ya tuntuɓe su, sannan sai a ƙara samun sauran bayani gwargwadon maslaha, gwargwadon da sirrinta zai ainihin ruhu, da hikimomi da tsare-tsare, ɗaukar mataki gaskiya mai kyau. Kuma ofis da ni da naje na gani a Madina, har da limamin Madina na biyu ko na uku, Abdulbari Thubaiti wafakahullah, shine na gajin shugaba ko mataimakin shugaba na wannan ofis ɗin baki da. Gini ne tankame mai ya fi masallacin nan, da ofisoshi a ciki da wajen taro da komai. Nan suke tara ainihin wanda za su yi musu ɗan training haka. Nan kuma akwai ofisoshi na tarbar ainihin su masu buƙata da 'yan uwansu mata, su zauna su keɓance, su ba su abin da suke buƙata na bayanai, su faɗi wanda yake za a bayyana da wanda za a ɓoye. A profile ɗinka akwai abin za a bayyana, akwai abin da yake za a ɓoye, duk dai. Sannan akwai ɗakin istishara mai matsala, kamar yadda ina ji shi ma na mun taɓa maganar ana mai matsalar tsakaninta da mijinta, tsakaninta da iyayenta, za ta zo ta kawo ƙara, tsakaninta da ɗan uwanta ta kawo ƙara, ba kotu kamar da 'yan hizba suke a nan wajen, kamar da hizba take a nan. To akwai zaure, amma ba abin ba abu ɗaya yake kamar namu ba gaskiya. Tsarin yana da ƙarfi sosai, wataƙila yanayin wadata da thakafa, culture ɗin da ɗan bambanci. To zan za ta zo ta zauna. Akwai lokutan da malamai suke zama, akwai lokutan da suke ba da lambobin waya, suna zauna a ofis ɗin a bugo musu waya, sai su yi minti 30, awa ɗaya suna magana. Yake da can waya ba matsala ba ce ba, za su yi waya su yi hira su ta faɗi duk abin da ke cikinta. Malamin ya ga ya kira wannan mutumin ko ya taɓa shugaban mai unguwarsu, a ce a taɓo wani a yi masa magana, duk dai ina nufin dai a yi wani abu nizam mutakamil, haka suke abin su don gwanin ban sha'awa sosai. Har da hotuna, har da hotuna in ta kai buƙatar an ga mutum da gaske yake yi, an jarraba shi, an tabbatar, to ana iya nuna masa hoton matar. Yani kuma ka san da yadda rayuwa take, musamman ƙasar Larabawa, ba sai wai jaurawa ba kawai, har 'yan mata. Mu ma yanzu mun kai haka din, 'yan mata na shekara 30 ba su yi aure ba. Da ba a san haka ba, amma yanzu ga su nan masha Allah. Wata ba ma karatun, a gida take, siranta a rufe dai, ya ce Allah sitarta mu baki ɗaya, amma a hakan ake. Saboda haka akwai buƙatar mutane masu alkhairi, masu aniya, masu zuciya ta farar zuciya, don mu'amala da mata abu ne mara kyau mai hatsari, sai wanda Allah Ubangiji ya kiyaye ya datar da shi. Akwai masu yi. Na ga wani tsari da yake da kama da wannan, ko in ce zai iya ɗaukan wannan abun a nan ƙasar tamu, irin tsarin da majalisar Malam Abdulwahab nan da yake tattarawa. Yani kowane majalisi daga nan ake tashin wannan abu na alkhairi. Ban cewa suna wannan hidimomin ba, amma dai kula da marayu na san akwai masu yi a majalisai na Ahlus sunna ƙarƙashin wannan tafiyar. Ita ce a kusa da ni, ita na sani. Akwai masu kula da ainihin wannan matayen ko masu ƙaramin ƙarfi, duk ana yi. Malam Abdulwahab a wajensa muka fara sanin, ni dai na fara sanin daura har ta ƙauraye, kirawo ƙauraye a yi musu karatu, a ɗan ba su ainihin ɗan tallafi ko wani abu. Duk irin wannan tsare-tsaren al'umma tana matuƙar ƙishirwarsa. Duk inda ga wannan abun ka sa hannu a cikin zaka iya ka taimaka, ka ƙarfafa gwargwadon ikonka, ya zamanto daga majalisan ilimi kuma na Ahlus sunna sai ga ana hidimta wa mutane ba bambanci. Duk musulmi, kai duk ma mazauni, duk ɗan unguwa zai more su, ko arne ne zai mori irin wannan tsarin. Gaskiya ba ƙaramin ainihin yi wa Allah abin da yake so ne na ɗaya kenan. Na farko Allah yana so ya ga an karrama ɗan adam ko ya yake, an taimaka masa ko kaka yake, ko fasiki ne akwai wanda ke buƙatar taimako, banda nasiha da shawara akwai taimakon da yake buƙata har ila yau. Za mu karanta wani hadisi nan gaba mai nuna irin haka. Sannan kuma ko arne ne. Sannan abu na biyu kuma, bayan yi wa Allah abin da yake so kai tsaye, ma'ana Allah yana so a taimaka bi ghaddin nazar an me manufakar ta taimakon, ka taimaka don taimako, rahama amma kenan, kowa da kowa ya shiga ciki. Sannan kuma abu na biyu, akwai nuna kyan wannan addinin, wannan matafiyar tamu ta sunna, cewa mu addinin mu, shugabanmu, malaminmu, jagoranmu sallallahu alaihi wasallam Bai katangance mana wani abu na alkhairi ba face ya ce mu sa hannunmu a ciki. Idan wani ma ya zo da ƙarya yana yi, Turawa ba suna yi, arna marasa sallah, arna sosai, Turawa da yaransu a duniya, NGOs ɗin da suke taimako a duniya suna da yawa. Su je su ce su kuma masu ciwo kaza, yanzu wannan ƙarya da ake ta ciwon yoyon fitsari, in ce ƙarya saboda an kambama abin da yawa, an kuma jingina laifin zuwa ga addini, kama aure da wuri shi yake sa wannan abin kaɗai, haka suke ta yayatawa. Amma dai ka kalli mahangar wannan ba ƙaramin alkhairi ba. Mai ciwon yoyon fitsari, akwai ƙungiyoyin da suke wannan abu suna samun taimako daga ƙasashen duniya. Akwai masu kula da ciwon kaza, su ware wani ciwo ko wani ciwo na ji kwanaki ana magana, wani mai suke ce masa, shi ma akwai masu kula da irin wannan ciwon. Ƙungiyoyi ne, wani aikinsa rayuwarsa kenan, ana yake cin abinci da ita yake tashi da ita yake farkawa. Wannan matsalar ya za a warware duk inda wannan ciwon yake. Ni a sunan ciwon nan kuwa kurkunu. Kurkunu, kwanaki na ji wasu ƙungiyoyi masu yaƙi da ciwon kurkunu. Yanzu turawan duniya sun ɗaukan makansu yaƙi da malaria da yaƙi da shan inna da sauransu. Wani masu kyau. Ya kamata shi ƙungiyoyin musulmi nan gaba mu ne fa masu duniyar, haka ya kamata. Mu ne fa American nan gaban Allah yadda. Ba America nan gaba kaɗan Allah da za ta zama labari. To a ce mu ne American duniya. America tana wannan aikin yanzu. To addinin mu dama tantin ya ce a yi, to tun zai kamata mu shimfiɗa iyaka ƙarfin mu, mai ciwon kaza, mai kula da ciwon kaza a wani gari kaza, a alƙarya kaza, a jiha kaza, gwargwadon hali a ce jama'a mu su suke wannan alkhairin. Gaskiya za mu tallata addinin mu yanda ya kamata, sama da yadda muke zato za mu samu ainihin ladan kanmu da ladan al'umman mu. Allah ya samu dace. Babu rahmatin nasi wal baha'im. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya ce babi da yake magana akan rahamar mutane da dabbobi. حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أبي سليمان مالك بن حويرث قال أتينا النبي صلى الله عليه وآله وسلم ونحن شببة متقاربون، فأقمنا عنده 20 ليلة، فظن أن اشتقنا أهلنا وسألنا عمن تركنا في أهلنا فأخبرناه، وكان رقيقا رحيما، فقال ارجعوا إلى أهليكم فعلموهم ومروهم وصلوا كما رأيتموني أصلي، وإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم ثم ليؤمكم أكبركم. يكاو إسناد سا زواغ أبو سليمان مالك ابن حويرث رضي الله تعالى عنه، صحابي matashi. Yace mun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garinsu, suka yi ainihin zuga, suka yi ƙungiya kamar wani wakilai ne na garinsu, suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wani hannu shababatun mutaqaribuna, muna yanayin matasa, dukkaninmu kusan kanmu ɗaya, muna ainihin majiya ƙarfinmu, matasa tsare ku a junanmu. Matashi tun daga shekara 18 ko ƙasa da haka kaɗan, 16 har zuwa shekara 30, wannan cikar matashi. Malamai suna kashe har shekara 40, ce shi ma duk matashi ne, duk yayi. Amma dai wanda yake kan ganiyar sosai, matashi sosai wanda bai gama nuna ba, daga wannan 18 ɗin ne zuwa 25 har zuwa 30. Bayan nan ya ɗan fara zama kahal, ya fara zama gwarzo, gwarzon namiji, har dai zuwa kai 40, 45. In ya shige 50 kuma wani lokacin ya ɗan fara shiga halin rauni. Wasu matan daga 41 suke cewa mutum ya shiga halin rauni, amma dai wannan ba wani abu ba ne ba wanda yake mai yawa a cikin mutane. Galibi 50 abin da ya sama shine an fara shiga cikin tsufa. To shi ya ce muna matasa majiya ƙarfi kuma tsarikun juna. Fa aqamna indahu 20 laila. Ya kamata a ce mun san ko su nawa ne da sauransu, amma dai ni ban sani din ba. Ya ce sai muka tsaya, sai muka zauna a wajensa har dare 20. Muka yi kwana 20 a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ba su training, ana musu tarbiyya.
Abin da za su ɗauka guziri su kaiwa ainihin al'ummarsu. Fa dhanna anna ishtaqna ahlana, sai ya fahimci nan azannu bi ma'ana alfaham tafarras, ya faɗaka ya fuskanci cewa mun fara shauƙin iyalanmu. Ma'ana kenan matasa ne ƙanana amma masu iyali, masu aure, rayuwar mutunci, rayuwar da, rayuwa ta fidira. Yaro yana kaiwa shekara 20 ko kusa da ita, aka ga ya fara harbe-harben iska, shi kenan sai a haɗa shi da 'yar uwarsa su tafi su je su rufa juna asiri. Ba rayuwar yanzu ba, yanzu rayuwar ta zama abin ta zama. Wancan shine kamala, yanzu kuma larura ce ake ciki, sai a tafi da larura gwargwadon yadda take. Amma bai kamata ya ta yaro ya ta girma, ya ta girma, ya ta girma, in dai akwai sutura da rufin asiri face an ainihin kamar da shi, an katangance shi, ya samu wannan sutura. Bilfi'il daga lokacin da yaro ya kai munzalin balaga, kurin abin da ya rage a ga ya dai samu nutsuwa ta hankali, zai iya ɗaukan nauyin. Inda zai ɗaukan nauyi kuma ya ɗan koyi da zai je samu, ba irin aurenmu na gargajiya ba kuma da ake yi can tsofaffi su kuma mutum ba shi da komai, bai iya komai ba, noman ma na gonan mahaifinsa yake yi, shi ba shi da tasa. Haka za a je kullum har ya kashe har ya ƴaƴa uku, ƴaƴa huɗu, ƴaƴa biyar, ba shi da wani abu nasa sai abin da aka ɗauko aka ba shi. Har ɗinkin sallah ma yi masa aiki, aiwa matarsa, aiwa ƴaƴansa. In akwai wadata a yi masa shi ma ya yi, ba laifi. Amma bai kamata a ce mutum ya har ya kai wannan shekaran kuma sai an masa ba. To inda yaro ya kai Munzali, yana da buƙata kuma yana da lafiya, yana da nutsuwa da ya sana'ar da zai iya riƙe kansa gwargwado, an masa tarbiyya ta sana'a. Daga cikin matsalolin rayuwar mu kenan. Amma yanzu na ga boko ma an fara gyara shi, ana ta wani karatu entrepreneurship ɗin nan, ana ta so yara kowa ya iya sana'a kafin ya gama makaranta. Yana gama jami'a da sana'a, ko ya samu aikin gwamnati ko bai samu ba, zai iya riƙe kansa. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Shi kenan yana gama jami'a shekara nawa kenan, 22, 24 ko na jin atmos, inda ya taho daidai 18 ya shiga jami'a, ya shekara 4 ya yi sabis, 25 dai atata a rayuwar yau. Shi kenan sai a daura masa aure da iyalinsa. In ma an gaya da buƙata ko akwai wadata, tun yana jami'a sai a daura masa, tunda kullum yana jami'a na tare da 'yan mata, na ta dawafi kan 'yan mata, yana ta kewaye kewaye, ba daɗi. Sai a samu a sitarta juna, ya fi alkhairi. To su dai matasa ne makusantan shekaru a juna, tsare ku kenan. Cikin kwana 20 Annabi sallama ya gane wata hikima da tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa dhanna, yani ya fahimci cewa, ya fuskanci cewa muna buƙatar iyalanmu. Ibn Hajar yana cewa da alama ma Annabi sallama kamar ya tambaye su ne, ya musu tambayoyi, wasu ruwaya da ya kawo da alama ya tambaye su ne, ya fahimci cewa lallai suna da buƙatar ainihin iyalansu, suna samun darasi haka kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ci suna sha, ba su da matsala, amma dai wannan ɓangaren akwai buƙatar shi ma a kula da shi. Sai Annabi sallallahu ya fahimci cewa suna da buƙatar su koma wajen iyalansu. Wa sa'alana amman tarakna fi ahlina, ita tambaye su kowa abin da ya bar wa iyalansa. Kai 'ya'yanka nawa? Kai kana da aure ko baka da aure? Kai wa yaya tsofaffinka? Haka dai dan bugun ciki ne mai tarbiyya, ya fahimci kowa inda yake. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ainihin tabbatar da cewa akwai buƙatar su juya su je gida. Wa kana raqiqan rahiman sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mai sanyayyen zuciya ce, riƙa a zuciya shine ɗabi'ar zuciyar mai sauran karaya ce, mai wato siririn abu wanda in wani abu ya ɗan taso zai iya karya shi ko yawa. To in aka wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam idansa zai cicciko da hawaye, zai cicciko da ainihin hawaye, ya zubar da hawaye, ya ga abin tausayi. Shine riƙa. Zuciyar asiranci take, ba zuciya ce irin mai ƙarfin nan ba, mai ƙarfi mai tauri. Ɗazu na wani mutum yana wani abu, wallahi abin da ya faɗo min kenan, ya ce ina tausayi a zuciyar. Na'am, na san yana jin ba daɗi a ransa. Yarsa ce ba ta fi shekara 6 ba nake jin ko 5, da bulala waya a hannunsa a ƙofa. Ni ban san shi ba, amma a ƙofa gida na gan shi, ban san daga ina ya taho ba. Akalla tsakanin da shi kila akwai gida 20 ko 30, dan ban san makota na gida haka ba. Ya taho da su yana caccau, sai dukan ta yake. Tana tafiya fa makaranta na gajin zai kai ta makaranta allo ne, sai dukan ta yake. Tana tafiya, ita kuma yarinyar mai ƙarfin hali, ita ma irinsa ce. Ba ta gudu, tafiya dai take yi, Tana tafiya inda ya tura ta, tana tafiya, tana tafiya, na san makarantar allo a kusa da ni nan zai kai ta wataƙila. Ina dukanta tafi, ina dukanta, haka yake tai mata wallahi abin tausayi. Na ce masa dan Allah ka yi haƙuri, kamar in je in riƙe shi, amma tsakanin da shi akwai yar matafiya ne dai ta ba shi haƙuri, sannan ya dan tsagaita ce ka yi haƙuri, ce wannan za a koya mata ƙarfin zuciyar da bai dace da ya mace ba. Ya mace musamman bai kamata ta samu wannan taurin ran ba, ai ta duka, ai ta duka. Ni na san yaran da ake dukansu a makarantar allo muna yara, ko a islamiyya ko a primary, wanda aka fiye duka saboda wallahi laifin sun fi kowa taurin rai. Bulala ta zama musu jiki, ba sa jin komai akan bulala. Za su yi laifin yau a musu bulala 50, gobe ma su ƙara yi. Wallahi na san wasu wanda suke haka. Wani in za a masa bulala a makarantar mu, muna makarantar allo, sai an yi kwabo nan kusan rabin gurin nan, sai kowa ya baje. Ana yi yana karewa, yana karewa, yana karewa, yana kwantawa, yana tashi, kuma wallahi kwalla ɗaya ba ta fito masa ba. Ban san yaron nan koya yake ba yanzu a rayuwa, amma taurin ransa ya wuce inda ya kamata. To kullum kuma sai ya yi laifi, gurgudun mu ɗaya da shi za mu zauna muna hira, amma in zai laifin zai tafi can ya je ya muntsuno wancan, ya je ya gutsura abincin wancan, an siyo yan waina ko wani abu, ya dai laifi, ko ya je wajen malamin ya wata fitinar, ko ya kasa yin karatu, ai ta duka, amma kwalla ƙwaya ɗaya ba za ka gani ba a idansa. To kaga wannan Allah to me ya zai zama a rayuwa? To ala kulli hal, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kasance zuciyarsa raqiqa ce, siririyar zuciya ce mai taushi. Wannan akwai masu irin wannan kurin a ɗabi'a, ko kuma mutum zai iya ainihin kasabin abin gwargwadon hali, ka dinga tunano abin tausayin da zai sa ka tausaya, ka rangwanta, ka zamanto ka zama irin wannan yanayin. Rahiman, mai tausayawa, mai tausayi ma'ana ga waninsa. Zuciya haka take aslan, kuma ta bayi zuwa ga cewa kowa ya ga abin tausayi wanda zai tausaya, ana tausaya masa sallallahu alaihi wasallam. Faqala, to ma'ana yana so ya ce annabi tausayinsa ga iyalanmu, tausayinsa gare mu, shi yasa ya fahimci wannan matsalar tamu, kuma sai ya ba da ura nan da nan, ya ce mana irji'u ila ahlikum, ku koma wa iyalanku, fa'allimuhum, ku koya musu abin da kuka koya, wa muruhum, ku umarce su da abin da aka ba ku umarni a kansa, wa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi dinga yin sallah yadda kuka ga ina yin sallah. Wa idza hadaratis salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum, idan lokacin sallah yayi, ɗaya daga cikin ku sai ya muku kiran sallah. Thumma la ya'ummukum akbarukum, sannan mafi girman ku sai ya ainihin jagorance ku, sai zamanto shine limamin ku kenan. To wannan hadisin kamar yadda yake a bayyane ya dace da babin da malam ya faɗa, rahmatin nasi wal baha'im, tausayawa mutane da kuma dabbobi. To wannan ɓangaren tausaya mutane din ne. Ibn Hajar akan wannan babin rahmatin nasi wal baha'im ya kawo wani hadisi na da Tabarani ya rawaito shi daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi yana cewa lan tu'minu hatta tarhamu, imaninku ba zai zama imani ba sai kun zama to masu rahama. Qalu kulluna rahimun ya rasul, sai ya rasul, kowa kowannen yana jin tausayi. Na'am, kowa na jin tausayi. Aka ji tausayin ɗanka, aka ji tausayin mara lafiya, aka ji tausayin wani dai, haka dai. Qala innahu laysa bi rahmati ahadikum sahibahu, ce ba ina maganar imanin ya ta'allaka da tausayin ɗan uwanka ba ko naka sahibinka, ɗanka sahibinka ne, ma'ana na kusa da kai, wani makusancinka, ba wani nake magana ba. Kowa yana tausayin na kusa da shi da yawa, ko ɗansa ko iyayensa ko matarsa ko ɗan uwansa. Akwai wata halitta ta tausayi a cikin zuciya kowa ga irin wa'annan jinsi. Duk tauraron mutum zai yi tausayin na kusa da shi da yawa sama da kowa. Annabi ce ba ita nake nufi ba, walakin rahmatan nasi rahmatul amma, rahmatun nasi rahmatul amma. Ina magana tausayin mutane ne, tausayin gaba ɗaya. Zamanto kowa kana jin tausayinsa, kowa kana da wani rangwame ya tausasawa a zuciyarka dangane da shi. Kuma wannan abu ne wanda yake zahiri, kowa akwai irin rauninsa da yake buƙatar a yi masa rahama, a tausaya masa. Kamar yadda ce, ko da fasiki ne akwai raunin da yake da shi, wataƙila ta wannan rahama da za a yi masa Allah abin ya shirya da shi. Kai ko ba ma ko bai shirya ba, kana ganin dai mutum mutu ga kwai raga kwai da ake cewa zai mutu misali, ko ya yi raga-raga ya zama abin tausayi, ka ce ba za ka dan taimaka masa ba wanda fasiki ne.
Gaskiya zai wahala. Ba dai wannan rahmatul amma din ba kenan. A tausaya masa. Ai dan adam a cikin dubu shi ma wata rana in bai ji tausayin mutum 999 ba, ta ila ji tausayin na dubu din. Zai ci kai ni ma fa wata rana fa an mun kaza, ko dan adam ma da wannan abun, kai ni ma farar nan da nake cikin yanayi kaza an mun kaza, sai ga shi ma yayi tarbiya ce. Shi alkhairi ba faɗuwa ƙasa banza in ji Hausawa. In dai kai shi sai ya dawo, ko a kanka ko akan wani naka, sai ya dawo da taimakon Allah subhanahu wataala. Saboda haka rahmatul amma da wannan hadisin yake faɗi, kuma Imam Ibn Hajar ya ce rijaluhu thiqatu, man suka rawaito hadisin thiqat ne, ma'ana dai hadisin ba zai kasa da hadisi hasan ba. Walakin rahmatun nasi, walakinnaha rahmatun nasi rahmatan rahmatul amma, tausayin kowa da kowa, kowa ya zamanta a zuciyarka akwai tausayinsa, shine abin da ainihin hadisin yake so ya bayani akan sa. Hadisin mashhuri ne akan mas'alar sallu kama ra'aytumuni usalli, ko wannan shine abin da ya fi shahara a cikin hadisin. To amma a hadisin akwai wasu abubuwan a ciki kamar wannan, cewa ya tausaya musu ne ce su koma gida. In su koma gida to su yi wannan abubuwan, sai sallah da annabi yake sallah, dan haka ake so, kuma haka za su koya wa mutane. Shi Malik bin Huwairith ya kasance yana yin sallah a cikin mutane, yana koya musu irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine nake jin ɗaya daga cikin mutum biyu suka rawaito hadisin jalsul istiraha. Har malamai suke cewa shi ya je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a ƙarshen rayuwar annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka suke cewa lokacin da annabi yake jalsul istiraha lokacin da ya kwana biyu ne. Wannan shine ra'ayin jumhur, cewa annabi ya kwana biyu ne ya yi ƙiba, mutum ya shekaru yana yin ƙiba wani lokacin da rauni irin na tsufa ya fara kama shi, shi yasa yake jalsul istiraha, yana hutawa. Shi yasa masu jumhur suke kira jalsul istiraha, ma'ana hutu ne. Ba ke buƙatar hutu sai wanda ya gaji, sai rarrauna. Saboda idan akwai rauni ko gajiya sai a jalsul istiraha, in babu ita babu wannan zaman, sai a cigaba da sallah irin da sauran sahabbai masu rawaito sallah manzon sallah suka rawaito babu jalsul istiraha. Ibnu Umar, Ibnu Mas'ud, Abu Huraira da yawa da san sifa annabi babu wannan. Nake jin sahabi bi ne, Malik bin Huwairith da ɗayan namun ta kowane ne su suka rawaito jalsul istiraha, kuma abin da malamai suke fasara da shi kenan. Mas'alar la ummukum akbarukum, mafi girman ku shi ya kamata ya muku limanci. Girma na farko shine girman ilimi, shine girman ilimi. Idan akwai ilimi to aka samu kuma ƙari na shekaru da martaba da daraja, to an fi so kullum ya zamanto liman babba ne, babban mutane shine limaminsu. In dai akwai ilimin, kuma ba sharaɗi ne safi kowa ilimi ba, sharaɗi dai ba sharaɗi ba ne ba. Abinda ake so dai ya zamanto yana da ilimi, kuma hadisai sun zo sarihai akan cewa babban ilimin da aka fi buƙata a limanci shine alqur'ani. Aqra'ukum likitabillah. Idan ya zamanto akwai ilimin alqur'ani, ma'ana abin da mutum zai ja ya karanta wa mutane, wannan abu ne mai muhimmanci. Na biyu ya zamanto akwai fahimtar alqur'ani, saboda malaman da suke dafa in wannan magana cewa ba qira'a zalla ake nufi ba, su sahabbai sun kasance suna karanta alqur'anin da ilimin alqur'anin, kowa ya san alqur'anin, ba ƙari'ai ba ne ba wanda muke ce musu gaddawa, ba fikihun qur'anin sai zallar qur'anin. Saboda haka mafi ilimi galibi shine mafi sanin alqur'ani a cikinsu. Su annabi sallallahu alaihi yake nunawa a wancan zamanin, kuma abu ne mai muhimmanci sosai. Saboda me abu ne zai nuna maka haka? Sai na Abubakar Allah ƙara da a gare shi da Umar, su biyun nan dai musamman su suka jagoranci al'umma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara wajen 10 wani abu, wannan shekara biyu na shekara 10 kusan biyu. Amma a cikin manyan makarantar alkur'ani ba su ake fara kawowa ba ko? Sai an fara kawo su Ubayyu, su Ibn Mas'ud, su Zaid bin Thabit da sauransu. Sannan za a zo a faɗi sai Ali bin Abi Talib, su Uthman bin Affan, duk sun fi Abubakar da Umar shuhura da Qur'ani. Duk da su ma malamai sun kawo cikin malamai suka cikin sahabban suka haɗa Alqur'ani, suka haɗa Alqur'ani. To amma wayannan su ne shugabannin al'umma, kowa ya da su ne shugabanni. Abubakar radiyallahu anhu arda da isharar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Umar da shawara Abubakar da haɗuwar al'umma aka ba shi shugabancin nan. Kuma mun tabbatar da cewa wannan shine abin da ya dace.
Kuma annabi tun ma da ransa yake cewa ai koyi da su, ko su ne za su zo bayana, iktadu bil ladaini min ba'di Abubakar wa Umar, da sauran hadisai da dama. Amma kuma su ne limamai baya ga shugabanci al'umma, su suke limanci a wajensu. Saboda haka koyaushe an fi so shugaban guri ya zamanto shine limamin guri, shugaban ƙasa shine limamin babbar masallacin ƙasa, shugaban jiha shine limamin babban masallacin jiha, shugaban ma'aikata shine limamin babban masallacin ma'aikatar, shugaban masallaci na masallaci yanzu shi ma zama wata mu'assasa ce da ɓangarori da yawa a cikinsa. A ce babban shugaban mu'assasar ta masallaci kamar sun bina fa ai mu'assasa ce, to a ce mafi kyau shine shugaban ainihin masallacin, shine limamin kuma masallaci. Wannan shine asali, shine al-afdal, amma an daɗe da barinsa gaskiya. Amma tunda dai mu asali muke so mu dawo, koyaushe ni ina ba da shawara idan an taru to limami ya zamanto a naɗa limamin da yake shine jagora, wanda ya ce shine mafi jagoranci, mafi shugabanci. Ɗaya kenan. Na biyu, idan akwai limami kuma a guri, ko yaya yake aka ce shine liman a waje, to sunna shine a bashe limanci. Ba sunna ba ne idan wani babba ya zo kuma a ce to kai dawo baya, babban nan ya shiga. Ba sunna bace ba. Akwai wani ƙaramin sahabi ko tabi'i ne, na manta sunansa, amma cikin mas'alar aƙiƙa, cewa idan an yi aƙiƙa, an yi yanka, ana taruwa a ci abinci zamanin salaf, Allah ƙara da gare, cikin Adabul Mufrad akwai hadisi da aka haɗu sahabbai da shi wannan tabi'in ko sahabi na san kuma ma wato ‘yantaccen bawa ne. Saboda haka an gama cin abinci ran da aka yi haihuwa, ran da aka yi kwana 7 na haihuwa wani ɗansa, wanda ɗan ya zama babban malami shi ma daga baya. Sunan shahararre ne amma ya kwanta mu. Sai Abu Dhar al-Ghifari da aka yi alwala za a yi sallah, sai Abu Dhar sai shige gaba. Ya sa abin da suka ce ba haka ake ba, ba haka ake ba, ko mu baya. Saka sai koma baya, ce haka ne? Suka ce masa haka sunna take, shi mai gida shine liman, sai ya shige gaba ya limancinsa, kuma yantaccen bawa ne, kuma shi ba sahabi ba ne ba kamar martabarsu, sahabbai ne manya wajen guda uku ko guda huɗu a lokacin suka tura shi. Imam Tirmidhi ya kawo hadisin na ko makamancinsa a nan wajen, cewa koyaushe shugaban waje, limamin waje shi ya kamata ya limanci. Ma'ana asalin sa limamin ya kamata abu girma, abu jagoranci, amma duk wanda kuma aka sa limami a wajen to shine limamin da ya kamata ya jagoranci a daidai lokacin da za a yi sallah. Bai kamata ya zamanto ana ta kwan gaba kwan baya, lokacin da wani babba ya zo sai a tura shi gaba. Wannan har rigima ma yana kawowa. Idan wani babban da ya jin shi babba ne ya zo, sai ba a kula da shi ba, ba a acknowledging din zuwansa ba, ko dan wani dalili ko na gaske ko ba na gaske ba, sai aka ƙi a ba shi guri, sai ransa sai ya ɓaci, sai mabiyan sai su fusata. Shi ma limamin gurin ko masu kula da masallaci misali, idan Hassan su dan gurza wani, duk girmansa in ya zo yana sa ran za a bashi limanci, sai su hana shi. Shikenan sai a tafi ana ta yama da ana surutu, ba ya kaza ba ya kaza ba. To musulunci kurin duk inda za a samu ta fitina ya toshe. Limamin waje in dai shine limami to a bashi limancinsa, sai inda wani uzuri na musamman to sai a sa wani ya limanci ko wani girma na musamman. Amma siyasar da aka ɗauka a haramai ne kenan. Da can a Saudiya in mutum ya kai girma in ya je sai limamin masallaci muka sai ya bashi waje ya shiga. Wani babban malami ne a Masar, wani babban malami ne a Iraq, wani babban malami ne a Sham, sai ya jawo baya sai ya bashi limanci. Amma yanzu sun ɗinke wannan saboda siyasa ba ta bari a haka ba. Siyasa za ta shiga cikin abin taimuni. Mafi kyau kurin limamin da aka bashi limanci a waje a bar shi ya cigaba da limanci ko yaushe. To amma a kula da wajen sa liman din, a sa limamin da yake mai fikihu kuma mai kima mai daraja a cikin jama'a. Allah Ubangiji ya samu dace. Mahallu shahid a hadisin, wa kana raqiqan rahiman. Raqiqan qaf guda biyu, an ruwaito a tarwaya rafiqan mai tausasawa, rahiman mai jin kai. To duk da magana ɗaya ce. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينما رجل يمشي بطريق اشتد عليه العطش فوجد بئرا فنزل فيها فشرب، ثم خرج Fa idha kalbun yalhathu ya'kulu ath-thara min al-'atashi. فقال الرجل: لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان بلغ بي. فنزل البئر فملأ خفه ثم أمسكه بفيه فسقى الكلب، فشكر الله له فغفر له، فشكر الله له فغفر له. فقالوا: يا رسول الله، وإن لنا في البهائم أجرا؟ فقال: في كل ذات كبد رطبة أجر. Ya kawo isnadinsa zuwa ga Abu Salihin Samman, ga Abu Hurairah, Allah ƙara da a gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: bainama rajulun yamshi, wata rana wani mutum yana cikin tafiya, bi tariqin, a wata hanya, ishtadda alaihi al-atashu, sai kishirwa ta tsananta a gare shi. Fa wajada bi'ran, sai ya ga wata rijiya ba guga, fa nazala fiha fa shariba, sai ya shiga cikinta ya sha ruwa. Wataƙila da ya shiga cikinta ɗin da takalmin nasa ya ɗebo ruwan ya sha, ko kuma kafa kansa ya a ciki ya sha. Amma da rijiyar da ba irin rijiyar mu bace ba, irin da ake can mai gaba dubu ɗin nan, zai wahala mutum ya ce cikin nan ya ce haka nan salin alin ya sha ruwa ya fito. Wataƙila guri ne da yawan da yake mai arzikin ruwa, sama sama rijiyar take da sauransu, ya shiga ya abin da ya fa wajada bi'ran fa nazala fiha fa shariba, ya sha, thumma kharaja, sai ya fita, ya fito daga cikin ainihin rijiyar. Fa idza kalbun yalhathu, sai ya ga wani kare yana irin wannan lallagin, yana haki. Ya ake ce masa haki ko? Yawwa, yana wannan ainihin hakin nasa, ya akulu thara min al'atashi, har yana cin ainihin ƙasa mai lema haka na ake cewa turbaya, yana cin turbaya saboda tsananin kishirwa. La hawla wala quwwata illa billah. Fa qala ar-rajul, sai wannan mutumin ya ce: laqad balagha hadha al-kalb min al-atash mithlu alladhi kana balagha bi. Lallai wannan kare kishirwa da take damunsa, lallai wannan kare yana fama da kishirwa makamanci wacce ni ma ne fama da ita. Sai ya ɗaura hukuncin kansa akan kare, kuma haka ya kamata. Ani shi ma mai rai ne, shi ma mai rai ne, yana jin daɗi, yana jin wahala, yana jin kishirwa, yana jin yunwa da sauransu. Saboda sai ya kiyasta duk abin da zaka kiyasta na wani, musamman na rashin daɗi, ka kiyasta in kai na abin ya same ka ya zaka ji ko ya zaka yi. Zaka sai ka kamanta gwargwadon wannan ka kyautatawa ɗan adam ko ma dabba. Fa nazala al-bi'ra, sai ya sauka akan sai ya koma cikin rijiyar. Famala a khuffahu, ya cika khuffinsa da ruwa, khuffinsa ma'ana takalminsa. Thumma amsakahu bi fihi, sannan ya kamo ainihin wannan takalmin nasa da bakinsa, ya riƙe shi da bakinsa kenan. Fasaqal kalba, ya fito ya sha da ainihin, ya shayar da wannan karan. Fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gode masa. La ilaha illallah. Mana Allah ya gode wa bawan Allah saboda ya taimaki dabba, dabban ma kare, wacce Allah yake misalta ainihin munanan abubuwa da shi ko kamar kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. Yani mutumin da yake baya amfani da ilimi haka yake, kamar kare ne, da ilimi da baya ilimi bai aiki da shi ba, yana nan jiya yau, to shi ma haka kare, ko da kishirwa ko da wahala, wannan abun haki hakin nasa da haka yake, yana fito da harshe yana mayarwa. Amma dabba duk da kare ce wanda an ce idan ya kama abu in ya sa harshensa a cikin ruwa sai an wanke sau 7 ko sau 8 saboda najasa da dafi da cutar da ke jikinsa. Aka ce bai halatta ma a aje kare ba sai da dalili na farauta ko gadi ko makamancin wannan ko kiwo. Ma'ana aka ce mala'iku ba sa shiga ɗakin da yake da kare a cikinsa ko gidan da yake da kare a cikinsa in ba karen da aka halatta ba. Masu jin daɗin kusan sare karnuka turawa da masu kwaikwayon turawa. To duk wannan sifofin fa sun zo akan kare, mummunan sifa ce da shi a musulunci. Amma wannan mutumin da ya tausaya wa kare, fa shakara Allahu lahu, Allah ya gode masa. Wannan annabin Allah ne yake faɗi, ka san kat ne, wahayi ne, wahayi ne Allah ya masa ke bashi labarin cewa na gode wa wannan bawan da ya wannan aiki. Fa ghafara lahu, cika godiyar sai Allah ya yafe masa kurakuransa.
Kuma ya zo a wata ruwayar mace ce, macen ma karuwa, baghi. Ma'ana Ibn Hajar na cewa kisa ta faru kenan ba sau ɗaya ba, kuma abu ne mai yiwuwa so da yawa a samu kare a daji ko a wani waje a yi masa. To wannan mutumin ya masa, ita ma wannan mace ta yi, kuma Allah ya yafe mata ita ma zina, karuwa mana sana'ar zina, baghi, amma aka yafe mata saboda wannan abun alkhairi. Shi ma wannan aka yafe masa, ba a faɗi shi laifinsa ba, amma an yafe masa zunubansa saboda wannan alkhairin da ya yi. Wataƙila shi hadda bonus, mutumin kirki ne, ya yafe masa zunubansa kuma a ƙara masa lada a shigar da shi, tun Allah ya gode masa, ai babban abu ne wannan. Qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya rasulullah, wa inna lana fil baha'imi ajra, yanzu ya manzan Allah, ko dabba muka ciyar ko muka shayar ko muka tausaya wa za mu samu lada? Abun ya ba su mamaki. A karatunsu da fahimtar su har zuwa wannan lokacin ba su san in ka yi wa dabba alkhairi za ka samu lada ba, ba san da haka ba. Sai suka tambayi manzo sallallahu au har dabba ma? Ka san wanda ya saba da dabba kamar a ƙauye irin dai wannan abubuwan za ba su da wata kima, ba a tausaya musu. Yanzu kamar mutanenmu da suke kiwata kare, yan daba da sauransu, za ga ba sa wani tausayin kare din. Sai wani lokacin yayi ne ta ihu yana fama da yunwa, ba su damu ba. In ya samu ya ja samu ka sai mai samu ba, sai dan an taba shi ne dai kurin za ga suna son abinsu. In wani ya taba musu abinsu ya ga abin ya zama rigima. Ma'ana mutane a lokacin tun da karnukan ga sunan barci kafin a umarni a karar da su, a gusar da su, za ga ko ina mutane ba su ɗauki kare ko wata dabba da wani kima ba irin wannan abubuwan. In dai ba dukiya za ka bayar a baka ba, harka ta kuɗi dukiya ce, mutane ba su damu da wani abubuwan ba. Ko kyanwa, na san wani mutum wallahi babba mai kima da dai daga ranar kima sai ta sauko wajen kashi kaza da na gani, irin mutane ne masu ƙyanƙyami ko menene, wata mage ta zo kusa da shi, limami ne ma zai sallah, sai ya sa kafa ya buge ta, ya kore ta bugu sosai. In wannan magen in ba ta mai ƙarfin gaske bace ba mamaki ta je ta jinya har ta mutu. Saboda haka bugun ta yi sosai da shi kuma gabjeje ne, ya buge ta ta tafi. Ba nan ba ne ba gaskiya, a Saudiya ne ba. To kaga irin wannan ma'ana mutane haka gama gari ɗabi'an mutane shine dabba ba komai bace, ba a bakin komai take ba. To amma musulunci bai ce haka ba. Shi yasa su suka yi mamaki suka ce, ah, yanzu na har da ake samu na musamman Allah ya gode mutum ya gafarta masa dan ya taimaka wa dabba. Sai Annabi sallallahu ya ce musu to ba ma dabba wai irin wannan, sai ya ce musu fi kulli dhati kabidin ratabatin ajr. Duk wata mai hanta, duk wani abu mai rai kenan, duk wani mai ɗanyar hanta mai rai kenan ko? Ai in dai da rai hanta ɗanɗanya take, to kamar wata alkinaya ce. Duk wani mai rai in ka taimake shi kana da lada. Duk wani mai rai in ka ci da shi ko ka sha da shi kana da lada, lada na musamman. Ajir yana da lada na musamman, ba wai wani tafi ba ne ba. Ka ji ladan da wannan mutumin ya samu, Allah ya gode masa ya gafarta masa, ka san ya zama dan aljanna kenan fa. Saboda ya ga dabba cikin wani yanayi kuma ya sa kansa a cikin hadari, ya sauka cikin rijiya ya ɗauko ruwa ya bata, gwargwadon wahalar da ka sha da damuwar da kai da wahalar aka ba shi wannan ladan. Wataƙila kai dan ka aje masa sauran ruwanka ba za ka samu wannan martabar da wancan ya samu ba. Shi a daji ne ya dai wahala, shi ma ya shiga mukhatara da ransa, ya shiga cikin rijiya ya sha, ya kuma ƙara komawa ya ɗauko wa dabba aka yafe masa. To gwargwadon abin da kai na gudunmawa gare su, duk wani mai rai, ballatana kuma cikin shugabannin masu ran 'yan adam, kana da ainihin lada na musamman. Wannan hadisin sai wani malami yake cewa banda dabbar da aka ce a kashe a shari'a, banda ita a wannan abun. Sai Ibn Hajar yake ce masa ba haka ba ne, ba yake masa raddi cikin Fathul Bari, ce ba haka ba ne, har dabbar da aka ce a kashe, har dabbar da aka ce a kashe, inda za ka ganda a cikin yanayi ba daidai lokacin da aka ce a kashe tan ba, ya kamata ka taimaka mata, ko kuma a bata abin da za ta rayu da shi kafin a samu inda za a kashe ta. Ya ce kwatancensa kwatancen ɗan adam da aka yanke masa hukuncin kisa. Wanda aka yanke masa hukuncin kisa ai ba za a ce a bashi ta shan yunwa ba, A yi ta yunwa, ya ta yunwa, ya ta yunwa har ya ta suma, ya ta suma har ya mutu ko? Ba haka Allah ya ce a yi ba. An ce idza inna Allah kataba ihsana ala kulli shay'in fa idza qataltum fa ahsinu qitla. Har kisan ma sai an kyauta kisa, ko za a kashe mutum sai an bashi abinci. An yanke hukunci, alkali za a kashe shi bayan ma'ana watakila da wani har inda rauni a jikinsa wanda yake mai matsayi mai matsala, sai an bar shi wannan raunin nasa ya warke da cikakkiyar lafiya sannan za a kashe shi. Saka za a bar shi ya gama, a'a watakila akwai wani abu da ba a gama ba na cike cikin takardu, akwai wani waliyinsa da ake nema ko wani makamancin haka ko wata shaida da ta rage, amma dai an yanke masa hukuncin kisa pending lokaci kaza. Saboda haka za a bashi abinci, za a bashi abin sha. To haka dabban ma da aka ce a kashe, kamar kare din, kare in babu wannan abubuwan ai ba laifi an kashe shi. In babu wannan kuce-kucen, inda ba na wani ba ne ba wannan buƙatar, ba laifi a kashe shi. Saboda haka amma an ce a taimaka masa saboda akwai lada a cikin duk wani abin da yake mai rai idan aka taimaka masa a wannan hadisi. Najasar kare kenan ba najasa bace ba ta jikinsa. Akwai mazhabobin da suke ganin cewa ko gashin kare aka taba an yi wato ainihin an taba najasa sai an wanke hannu. Ba haka ba ne ba. Malamai kamar Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ƙarshen maganganunsa, na ga Uthaymeen ma kamar haka ya tafi zuwa gare shi cewa a mazhabin sai da ma Hanbaliya akwai ruwa cewa kare najasa in ka taba shi ma sai ka wanke hannunka. Sun ce ba haka ba ne ba, kare ba na ba ne ba najasa a jikinsa sai wannan yawun nasa da aka faɗi. Shi ma yawun nasa sai idan ya sa a cikin ruwa. Amma in ya kamo maka dabba ta farauta ai ba ce ka wanke ba ko? In ya je ya kamo dabbar farauta, idan mutum yana farauta da kare an halatta masa a cikin Alƙur'ani ma Allah ya faɗa ko? Saboda haka idan ya je ya kamo dabba, inda ya kama a jikin dabban nan ba a ce sai ka wanke ba ko sai ka cire kayan yanke ba. Har ƙwayan cutar ma ba a ce suna tasiri a nan wajen ba. Wallahu a'lam. Haka Uthaymin yake cewa, wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka mahallu shaida nan wajen fi kulli dhati kabid ratabatin ajrun, kowane abu mai rai ka bashi wani gudunmawa ka taimake shi da ci ko sha ko makamancin wannan kana da lada. Haka masu ƙaryar kula da haƙƙin dabbobi turawa su zo su ga ainihin inda tushen abin yake na gaske ba na shirme ba, tunda su abin nasa shi gona da iri, har kuɗi suke baro kare ko muna ji a labarai, har wasiya suke yi sun baro kare. Mutum mai kuɗi, mai kuɗin gaske. Na taɓa jin wani labarin a America, yana jin yana da hadda iyali da mata da 'ya'ya, amma ɗauki wani kaso mai tsoka na dukiya sai ce a ba wannan kara, ma'ana a ta masa hidima, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya auri mai kyau, kurin kare. Haba, ana ba shine musuluncin ba. Dabba dai sunanta dabba, tana da matsayi na kar a bata ta galabaita, kar a wulaƙanta ta, a kashe ta ko wani abu, ko a cutar da ita ba tare da dalili ba. Amma kuma a ɗauki dukiya a bayar a kanta, sai dabbanci irin na bature. Shi bai san kimar abubuwa ba da yawa, ba balansin a cikin tunanin bature da yawa, yana shi gona da iri ko kuma ya gaza gona da iri. Allah tsare mu saboda rashin addini. Yana da hikima da ilimi, amma dai wannan wallan na rashin addini sai ka gan shi ya fito. Wannan gazawar ta arnanci, ta rashin ɗauka daga sama, ma'ana babu alaƙa da sama daga Allah subhanahu wataala, sai ta bayyana a cikin rayuwarsa ko kaka ne. قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة وقمنا معه، فقال أعرابي وهو في الصلاة: اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا. فلما سلم النبي صلى الله عليه وسلم قال الأعرابي: لقد حجرت واسعا يريد رحمة الله. يروي حديث daga Abu Hurairah, Allah kara da gare shi. Abu Salamah bin Abdurrahman bin Auf, Abu Salamah bin Abdurrahman bin Auf dan sahabi ne, Allah kara da gare shi, shi da mahaifin nasa. Daga Abu Hurairah cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tashi, ma'ana mun yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala arabiyyun, wani balaraban kauye, sun ce duk ma mutumin kwana ce masa arabiyun ko ba balarabe ba ne ba. Sai wani mutumin kauye ya zo, huwa fi sala, yana cikin sallah ko bayan ya idar da sallah da wata ruwaya ta zo, zai yi yana cikin sallar ya bayyana tunda balaraban kauye ne, ma'ana ba shi da ilimi, bai ladabtu da ladabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai saba da zama da annabi ba da sahabbai. Shi kuma dan kauye dan kauye ne, ba yanda za ka yi.
Sai kaga ƙauyancin na tare da shi. Saboda haka sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Allah da ni da annabi Muhammad kada za ka yi wa rahama. Duk wanda ba mu ba Allah babu ruwanka da shi, kar ka ji kansa. Wannan babban magana ce. Na ta bincikawa kuma ina jin na taɓa jin maganar wani malami ko Dr. Sani ne ko kuma littafin Albani, dan Dr. Sani ya mun tasiri da yawa a ƙwaƙwalwata, Allah ya tabbatar da shi. Na kara na yi jijjiga tukarsa da yawa, muna yi karatu a gabansa da yawa. Ina tuna ko a wajensa ne na ji, na ɗauka Albani, amma na duba abin da nake da shi na Albani ban gani ba. Cewa abin da ya yaɗu cewa wannan hadisin balaraban ƙauye ne ya zo cikin mutane aka yi sallah, hadisin Muawiya as-Sulami, Abul Hakam Muawiya as-Sulami ko sunansa kenan? Ha? Ha? Muawiya bin Hakam as-Sulami, sai ake haɗa shi da wannan hadisin. Shi shine wanda ya zo ana sallah, wani ya yi attishawa ya ce alhamdulillah, shi kuma ya ce ya rahamukallah. Shikenan jama'a sai ka dinga bugun cinya, ana kai magana a sallah aka ta dukan cinya, shiru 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 kenan. To shine ya fusata, ya fusata maganto sai su haɗa wannan hadisin a ce ai shine ya kaza, ba shi ba ne ba. Shi wannan ba sai ba sadada ba faɗi ni da durwaran da na duba a cikin Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi da wasu abubuwa, na duba Irwa, na duba silsila, ban gani ba, amma wanda ya gani Allah ya sanar da ni cewa akwai dalili. Ban ga dalilin da ya sa ya wannan addu'ar ba. Shi kurin annabin ne ya masa, abin da fahimta annabin ne ya masa kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata magana ya gaya masa, wani abu ya gani tare da annabi ya ji daɗi, shine ya wannan addu'ar. Allah da ya annabi kaɗai zaka ji kai, babu ruwanka da kowa, kar ka ji kan kowa sai shi, sai annabi Muhammadu. Wataƙila abokan gabansa ne a jahiliya, sauran wanda ya gani tare da annabin ko wani abu, annabin ne dai tunda shi annabin Allah ne, bare masa addu'a. To da yayi wannan addu'ar, shi an sunan ce masa laqad hajjarta wasi'a, ka kuntata abin da yake mai yalwa, ka kuntata abin da yake mai yalwa. Ya'ani rahmatullahi, nufin rahamar Allah. Rahamar Allah ta fi ƙarfin Muhammadu da kai kawai. Rahamar Allah wasi'at kulla shay, rabbana wasi'at kulla shay'in rahmatan wa ilma. Saboda haka Allah Ubangiji ya ce shi ma rahmatu wasi'at kulla shay. Saboda haka babu wani abu da zaka ce wai ni da kai kawai Allah zai ji kai. Allah Ubangiji yana da rahama ga kowa. Annabi na so ya ce yadda rahamar Allah take ga mammiya, ga mutane, har da arna da kafirai, mutane baki ɗaya ce, kai ma dole ne ka ji kan kowa iyaka iyawarka. Akwai haddin da aka sa maka na rahama ɗin, sai ka ɗauke shi. Amma tausayi wa al'umma, tausayi wa du mai buƙata, du mai rauni, wannan shine musulunci. Haka Allah yake, kuma bai mana iyaka, mu ma ce mu ji kan kowa. Daga cikin jin kan kafiri, ka dawo da shi, kai iyaka yanka ka dawo da shi musulunci. Jin kan fasiki, kai masa nasiha, ka taimaka masa, ka dawo da shi kan turba iyaka iyawarka. Kada ka ainihin kore shi, kada ka kyare shi in kyarar ba za ta yi amfani ba. In kyarar za ta yi amfani, ita ma tausayi ce kenan. Duk abin da zai amfani dan uwanka, khairun nasi anfa'uhum lin nasi, da wani hadisi yake faɗi, mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi amfanin mutane. Saka ita rahama din in ta haɗu da hikima shikenan. Akwai inda zaka yi rahama, wannan maganan ta Alfazazi, laqad sasa fasasa bidhaka khalqa linan wa shiddatan. Haka ana so mai jagoranci mutane da tausasawa da kuma tsanani idan ta kama tsanani. Annabi duk tausayinsa kuma yana yaƙa kafirai, ya ce a kashe wani, ya nufi shi zai kashe shi da kansa, alayhi salatu wassalam. Kaga amma wannan rahama ce. In shi wannan rahamarsa ainihin ba ta masa amfani ba, to ai akwai na bayansa, in a kusar da shi wani zai samu ya fahimci addini, saboda ya shiga tsakanin mutane da addini, sai an gusar da shi sannan wancan za su fahimci addini sauransu. Shi yasa ake yin jihadi da sauransu. Wannan bisa ba da ainihin rahama ba. Bayan ya gama wannan, shi wannan balaraban ƙauyen kuma sai kuma ya tashi ya je ya samu gefen masallaci, ya buɗe kafafu ya fara fitsari. Yadda ya zo a wani hadisin, fashaja bainar rijli, ma'ana ya buɗe kafafu kurin ya tsaya yana fitsari. Shine aka ce kai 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 ɗin nan, ce la tuzrimu, kar a yanke masa, a ƙyale shi, a ƙyale shi, a ƙyale shi. Ya gama fitsarinsa, saka nan a je a zuba ruwa a wanke, kamar da ya zo a farko farkon Sahih Bukhari cikin Kitabul Wudu. To alhamdulillah, wannan shine abin da ya sauƙaƙa a gare mu. Astaghfiruka wa atubu ilaik.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.